Shaitanir rajim. Assalatu wassalamu ala rasulillah. Barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi mai tarin albarka wanda muke karatu cikin littafin Aljami'u li Ahkami Fiqh Sunna na babban malami al'allama Muhammad ibn Salih al-Usaimin, wanda yake wannan darasi shine darasinmu na 56 a cikin wannan littafi. A yau muna 30 daidai ga watan Jumada Saniya, hijiran manzon tsira manzon rahama Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana 1447, 1447, wanda ya daidai da 20 ga watan 12 miladiyan aihuwan Isa alaihi salam yana 2025. Idan ban manta ba, a darasin baya mun tashi ne bayan mun yi bayani akan yadda ake gudanar da sallah, muka kuma ƙarƙare ko mun ka tsaya bayan gabatar da raka'a guda cikakkiya. Za mu tashi inda malam yake cewa summa yusalli ar-raka'a ath-thaniya. Daga nan mutum sai ya raka'a na biyu kal'ula, kamar yadda aka karantar tsari da sigan yadda aka yi raka'an farko. Amma wala yastaftihu fiha, a raka'a na farko na biyu in zai fara ta ba zai yi al-istiftah ba, ba zai du'a istiftahu salat ko addu'a buɗe sallah ɗin nan, Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta bainal mashriq wal maghrib, Allahumma naqqini min khataayaya kama yunqqa as-thawb al-abyad min ad-danas, Allahumma ba'id baini wa baina khata Allahumma naqqini min khataayaya kama yunqqa as-thawb al-abyad min ad-danas, Allahumma ighsilni min khataayaya bil ma'i was-salji wal barad. Wannan shine du'a wa istiftahi salat ko wanda ake yi kafin a fara sallah a raka'an farko. To wannan addu'a ba zai yi ba a raka'a na biyu. Sai ya ce li'anna listiftaha yushra'u fi raka'atil ula, domin du'a'ul istiftahi an shar'anta shi ne a raka'a na farko. Walizalika summiya istiftahan, wannan dalili ne ma yasa aka kira shi du'a'ul istiftahi, addu'an buɗe sallah ko? Na to bayan nan yanzu sai ka kaddara mutum ya tashi, mun gama raka'a na farko, yanzu ya miƙe ya yi raka'a, za mu kawo raka'a na biyu ko? Kuma mun ce ba za a yi istiftahus salati ba. To ina zancen kuma isti'aza? Domin in ba ku manta ba, a raka'a na farko bayan ka yi istiftahus salat ko, sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, duka wannan a ɓoye ko? Sai a jika abin da zaka fara bayyanawa shine alhamdulillahi rabbil alamin zuwa ƙarshe har zuwa ƙara raka'a. To yanzu da ka taso sai muka ce ba za ka yi istiftahu ba ko? Yanzu saura abu nawa? Saura abu nawa? Me da me? Isti'aza, basmala ko? To za ka yi isti'aza ko ba za ka yi ba? Sai ya ce ikhtalafa ulama'u fi hukumiha fi raka'ati saniya ala qawlai. Malamai sun yi saɓani dangane da hukuncin isti'aza a raka'a na biyu ala qawlaini, a bisa zantuka guda biyu. Zance na farko shine waɗanda suke ganin mutum zai yi isti'aza in ya tashi raka'a na biyu zai yi isti'aza. To me yasa suke ganin cewa zai yi isti'aza? Saboda umumin faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala da yake cewa wa iza quri'al qur'anu fasta'iz billah minash shaitanir rajim. Wa iza qara'ata, sorry, wa iza qara'ata alqur'ana Fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Wa iza qara'ta alqur'ana, idan zaka karanta alqur'ani, to fasta'iz billah, ka nemi Allah tsari, minash shaitanir rajim, daga shaitan arrajim, abin jefewa. To tunda Allah ta'ala ya faɗa ka umuman, ya ce in za ka karanta Qur'ani, to ai Fatiha Qur'ani ne, da ka tashi ba za ka yi Fatiha ne ba? To Fatiha Qur'ani ne, kuma ga dokan in za ka karanta Alƙur'ani. Sai suka ce to kamar yadda ka yi a na farkon nan, shi ma in ka miƙe sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim kafin mu ji kana ce alhamdulillahi rabbil alamin, karatun da za a yi na kamar a na farko. Wannan shine ra'ayi na farko na malamai. Ra'ayi na biyu, wasu malamai suka ce innahu la yasta'iz, a'a, a raka'a na biyun ba sai yayi isti'aza ba. To wancan me dalilin mutanen farko? Ra'ayin farko, ayan Qur'ani, ayan da ta ce me? Wai za qara'atal qur'ana fasta'iz billah. To na biyun nan da suka ce ba za a yi ba, su kuma me dalilin su? Sai suka ce saboda hadisin Abu Huraira. Hadisin Abu Huraira alwarid fi sahihi Muslim, wanda ya zo a cikin sahihu Muslim, hadisin da ya siffata mana sallan Annabi. Abu Huraira da ya zo raka'a na biyu sai ya ce faqaman nabiyyu, sai Annabi ya miƙe, faqara bilhamdillahi rabbil alamin, sai ya yi karatu da alhamdulillahi rabbil alamin, walam yazkur annahu ta'awwaza. A cikin hadisin bai ce mana Annabi ya yi isti'aza ba. Wa allalu bi anna qira'ata salat qira'atun wahida wa lam tanfasil illa bi azkar. Sannan suka kawo dalilin cewa ai karatu a sallah karatu ne guda ɗaya, abin da ke bambanta su shine azkar da ke tsakani. A taƙaice dai kaga a nan wayannan sun faɗi ra'ayinsu sun kawo ayan Ƙur'ani, wayannan sun faɗi ra'ayinsu sun kawo hadisi. To nan sai mu ce al'amru fihi si'a, kenan sai mu ce al'amarin akwai yalwa, duk wanda kaga dama kai. Eh, mun gane point ɗin da ake ce duk wanda kai daidai ne kenan a addini. Haka ne ko? In wannan ya kawo dalili, wannan ya kawo dalili, kowa sai ya yi shiru. Wannan ya ja aya kuma wannan ya ja hadisi, kuma ba annabin, ballantana a tambaye shi. Dama tasiri da gurbin Annabi ba za a daina gani ba har a naɗa ƙasa. Yasa ake kuka da rasuwansa ko? Jama'a, mun fahimci wannan gaba. To kun ce mun abu biyu ne. Me na biyun? Basmala. Yanzu mun ji dalilin da yasa a raka'a na biyu ba za mu yi istiftahu ba, za mu yi du'a istiftahi salati ba. Mun ji dalilin da yasa in mun ga dama ba za mu yi ta'awuz ba a raka'a na biyu. To saura da me? Saura basmala. To shi basmala fa, a raka'a na biyu za ka yi basmala? To sai ya ce iza qulna innaha min al-fatiha. Da can akwai wani saɓani tsakanin malamai, shin basmalan nan na cikin Fatiha ne ko baya cikin Fatiha? Ai mun tuna da wannan saɓani. Akwai wasu malaman da suke kiran basmala, suke kallon basmala a matsayin ɓangare ne na Fatiha. To in mun kira ta Fatiha, to kaga ya zama rukuni ne a sallah kenan. To in kuwa rukuni ne, to ashe dole a karanta shi a kowane sallah. To su waye a cikin mazhabobin nan suka ce Fatiha, suka ce basmala ɓangaren Fatiha ne? Su ne Shafi'iyya. To kenan duk ɗan mazhabar Shafi'iyya wanda yake bin mazhabar Shafi'iyya ya ɗauki wannan fatawa, kaga kenan duk lokacin da zai karanta Fatiha dole sai yayi me? Sai yayi bismillah. Kenan idan ya zo a raka'a na biyun ma sai yayi basmala kafin ya karanta Fatiha. Amma idan kana da fahimtar cewa basmala ba ɓangare ne na Fatiha ba, sai dai aya ce wacce ake karanta ta in za a karanta Alƙur'ani, A ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. To kaga a raka'a na biyu ba sai ka mata basmala ba, tunda dama mun ce karatun sallah ƙira'a ɗaya ne kawai. Kawai illa iyaka azkar ne yake shiga tsakanin ƙira'o'in. Haka muka faɗa ko? To ashe kenan yanzu idan za ka yi raka'a na biyu ba sai ka sake ce bismillahir rahmanir rahim ba. Jama'a, mun gane kuwa? Kenan kawai idan ka miƙe, ka miƙo, ka tsaya ƙyam, sai ka fara da alhamdulillahi rabbil alamin zuwa ƙarshe, kamar yadda yawanci dama shi ake yi ko? Wai muna faɗan wannan abubuwa ne tare da hujjoji saboda addinin mu ya zama na muna gina shi duk wani motsin mu akan dalili, akan hujja. Ka san me yasa kake yin abu kaza, me yasa baka yi abu kaza ba. Jama'a, muna tare? Sai ya ce, amma iza qulna innaha laysat min al-fatiha fa innaha tabi'atun laha, summa yusalli ar-rak'ata ath-thaniya kal ula illa annaha aqallu minha fi tul qira'a. To tunda mun ce yanzu kana da dama kenan kayi raka'anka na biyu kuma za ka fara ta ba tare da basmala ba ko? Haka ne? To sai ya ce za ka yi raka'a na biyun nan kamar yadda ka yi raka'an farko, haka za ka yi raka'a na biyu. Ɗan bambancin shi ne a karatunsa na biyun, karatunka na raka'a na biyu ba za ka tsawaita karatu ba. To me yasa ba za ka tsawaita karatu ba? Saboda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana tsawaita karatunsa a raka'a na farko, a raka'a na biyu kuma ya takaita. In ka karanta wadduha a raka'an farko, in ka zo raka'a na biyu zai karanta qul huwallahu. Kaga ai wadduha bai kai qul huwallahu ba. Amma muna gane duk koma wace aya ne a raka'a na farko in ka ja mai tsawo, to in ka zo raka'a na biyu tsayin ta ba zai kai na farko ba. Shine koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna tare? Daga nan summa ba'da zalika yajlisu littashahhud. Daga nan sai mutum ya zauna domin me? Domin tahiya. Ko? Ya karanta sura, ya karanta Fatiha, kaga zai zauna yanzu yayi tahiya. To yaya ake zaman tahiya? Zaman tahiya, sifan zaman tahiya kaman zaman da ke tsakanin sujadu guda biyu ne, kuma mun siffata shi a nan ko? Irin yadda ake zama na sujadu guda biyun nan, to haka ne ake yin zaman tahiya a sallan da raka'a biyu ne kaɗai sallan. Ai muna da sallar da ita asalinta sallan dama raka'a biyu ne ko? To irin wannan sallan, to zaman tahiyanta kaman zama ne da ke tsakanin sujadu guda biyu. To yaya ne wannan zama da ke tsakanin sujadu guda biyu? Mun yi shi a nan, kuma mun faɗe shi a nan ko? Haka ne, za a iya tunawa ai ko? Madalla. Meye misalin sallolin da raka'o'insu guda biyu ne? Kamar sallan asuba, dama raka'a biyu ne. Kamar sallar juma'a, dama raka'a biyu ne. Haka ne? Kamar sallan idi, dama raka'a biyu ne. Kamar sallan roƙon ruwa, dama raka'a biyu ne. Kamar sallan rawatib, irin sallolin da ake yi in biyu kafin azahar, biyu bayan azahar ko? An gane su? Da dai makamantansu da makamantansu. Haka ne? Idan mutum ya yi wannan zama ya karanta tahiya, zai karanta tahiya dukkaninsu. Muna tare?
To mu dawo mu yi maganan sifan zama ko mu je mu ga ya ake tahiya? Ai sifan zama kamar mun gama da shi, ba sai mun maimaita ba ko? To yaya ne ake tahiya? Kuma sifa nawa ne ake tahiya? Eh jama'a, tahiya, wani zai volunteer ya karanta mana ita? Na? To bismillah. Karanta mana tahiya. Madalla. Guda ɗaya kenan ko? Akwai wani kuma? To karanta mana. Ko wani daban zai karanta? Na'am. To akwai wani kuma? To faɗi naka wani. Wannan shine ka faɗa da farko. A taƙaice dai tahiya kala uku ne. Kala nawa? Kala uku. Ni na fi son ku kawo mana na malikiyanmu ne, kuma kun ƙi ku kawo. In kai na malikiyan kake nufi, to ka yi mistake ai. Ni ina son a kawo min waye asalin ɗan malikiya ya kawo min na malikiya. Eh? Da? To bismillah.
التحيات لله. الزاكيات لله. الطيبات الصلوات لله.
Kaji na gargajiya kenan. Na iyaye da kakanni. Wa ala ibadillahi salihina. Yawwa, shine attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu ko wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Wannan shine na iyaye da kakanni. Shi din ma iyayen ne, shi yasa yayi irin nasu. Yawwa, yawwa. To wannan irin tahiyan da baba yayi shine tahiyan Ibnu Umar, tahiyan Abdullahi bin Umar. Irin tahiyan da ka yi shine tahiyan Abdullahi dan Mas'ud. Irin tahiyan da ka yi amma da mistake, zan faɗi mistake ɗin, shine tahiyan Abdullahi bin Abbas. Eh, kaga Abadila su suka koya mana tahiya. Ashe tsinanne ne mai zagin sahabbai. Ba don su ba da ba za mu iya wannan ba. Da Allah ku ga abin mamaki. Abdullahi dan Umar, Abdullahi dan Mas'ud, Abdullahi dan Abbas. Kuma dukansu wallahi a lokacin 'yan yara ne. Dukansu akwai dama yara guda huɗu a majalisar Annabi. Wasu suka ce biyar. Ana ce musu Abadila, duk sunansu Abdullahi ne. Wannan Abdullahi dan Umar, yaron Sayyidina Umar. Wannan Abdullahi dan Mas'ud. Eh? Wannan Abdullahi dan Abbas, sai kuma Abdullahi bin Amr bin al-As. Yaron Amr bin al-As, to yana da ɗa sunan shi Abdullahi, kuma dukan sa'o'i ne, 'yan yara ne haka. Jama'a muna ganewa? To, idan ka zo tahiya sai ka yi tahiyan nan da ɗaya daga cikin wayannan, amma a ciki wanda ya fi shahara malamai suka fi karɓa shine wanda Abdullahi ɗan Mas'ud ya koyar, shine wanda ka karanta mana, shi shine malamai suka fi ambatawa. Amma Maliku wanda ya koya mana shine wanda baba ya karanta, shine na Abdullahi ɗan Umar. Jama'a muna ganewa? To bari mu karanta su dukansu da sigansu. Yace awwalan, yawa a nan malam ya kawo mana siga biyu ne, bai kawo sigan Abdullahi ɗan Umar ba, amma dai zan karanta shi ma. Sai ce sigan tashahhudu Ibn Mas'ud, tahiyan Abdullahi ɗan Mas'ud da ya koyar da mu daga Annabi shine attahiyatu lillahi wassalawatu wattayyibatu, Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Eh? Mun ji wannan tahiyya? Saniyan, tahiyya kala na biyu shine tashahhud Ibni Abbasin, tahiyan Abdullahi dan Abbas. Shine attahiyatu almubarakat wassalawatu tayyibatu lillahi. Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan, ko? Wa ashhadu, mene? Ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Shine wanda ka ja tare da ɗan mistake ɗin da ka ji na abu. Jama'a, muna gane? Wannan shine tahiyan Ibnu Abbas. To kafin mu ci gaba a littafin, bari mu faɗi na uku ɗin. Shine tahiyan Ibnu Umar, Abdullahi ɗan Umar. Sorry, ba na yi mistake na ce Ibnu Umar, na baban ne gaba ɗaya, Umar ɗan Khaɗɗabi. An gane ko? Yawwa. Shine nassin tahiyan: attahiyatu lillah, azzakiyatu lillah, at-tayyibatu salawatu lillah, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Haka ya karanta? Shine tahiyan Umar ɗan Khaɗɗabi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Isnaduhu sahihun. Na taɓa ji wani ya ce wannan tahiyan wai bai inganta ba. Wallahi ƙarya suke. Astaghfirullah, ba na ce ƙarya ba, ba gaya wa malamai haka. Bari mu bigi baki. Yawwa. Kuskure ne, isnadinsa ya inganta, sahihun kama zakara al-Albani, kamar yadda Imam Nasiruddin Albani ya tabbatar da haka. Wa rawahu Malikun, kuma shine tahiyan da Imam Malik ya ruwaito shi a Muwaɗɗa, sanadiyan haka ne ma ya zama shi aka koya mana ko? Wa Hakim, Imamul Hakim shi ya ruwaito, wal Baihaqi, Imamul Baihaqi ma ya ruwaito shi ko? Allah ta'ala ya datar da mu. Na'am. Kowanne dai da ka karanta, ai dai ka ji isnadinsa kuma ka ji dalilin da yasa za ka koya. Haka ne ko? Allah ya datar da mu. Summa yusalli ala nabi. Daga nan sai ya salati wa annabi sallallahu alaihi wasallam. To ya ne sifan salatin? Shi kuma sai ce, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Mun ji wannan? To in kuka lura, ya zama tahiya gaba nawa gare shi kenan? A'a, gaba uku. Gaba uku. Ya zama yana da gaba uku. Gaba na ɗaya, asalin tahiyan gaida Allah. Ko? Ko da ke ba mu fassara ba. Mu fassara shi? To bari mu fassara. Kaga na ɗaya, an muka ɗauki na Ibn Mas'ud, kace attahiyatu lillah. Dukkan daɗaɗan gaisuwa, duk wani abin da za a yi na gaisuwa, to duk sun tabbata ga Allah. Ka yi summary da wanda ake a yarenku, da yaren wa'incan, da yaren wa'incan, da salon wannan, da salon wancan, da abin da ake, duk wani abin da za a gaida babba da shi, to ya tabbata ga Allah, ka gaida Allah da shi. Mun gane summary? Wassalawatu wattayyibat. Dukkan wasu salati an mai da shi zuwa ga Allah. At-tayyibat, duk abubuwa daɗaɗa tsarkaka sun tabbata ga Allah. Kaga wannan gaida Allah ne. Jama'a muna ganewa? Sai ka ce, "Assalamu alaika ayyuhan nabi." Amincin Allah su tabbata a gare ka ya kai annabi. Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da rahamar Allah da albarkatun Allah.
Wannan ka gaida annabi ne. Kar ku manta, a lokacin da ake yin wannan ga annabin ai a gaba. Ko mu gane ba? Ga annabin a gaba, saboda shine liman, ai kai kana baya ne kake wannan karatun. Sai ka ce assalamu alaika ayyuhan nabi. Da wannan zai gwada maka duk duniya da halitta sama da ƙasa ba wanda ya kai shi sallallahu alaihi wasallam, domin ba wanda ake gaishe shi a sallah sai shi. Ko akwai? Shi yasa ina jin mamakin waɗanda suke faɗan wasu maganganu mara daɗi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An yadda annabi mutum ne, amma fa ba irin ka ba alaji, ba irin mu ba, ba irin wani mutum da za ka yi tsammani ba. Ba kai saka kwatanta girmansa da darajarsa ba, wanda Allah ya ɗaukaka shi da shi, ya daraja shi da shi. Akwai wani yaro ya faɗi wani magana, maganan ba daɗi, ban son in shiga irin maganganun wannan yaro, amma dai Allah dai ya gafarta mana, ya gafarta masa, ya dawo da mu da shi akan daidai. Yana son sunna ne, amma yana da zafi da yaranta. An ɗora su akan irin wannan zafin shirmen da rashin ladabi yake ja musu shi, rashin girmama na gaba, rashin girmama manya. Ya ce wai shi baya fatan ya yi wani abin da ma sai annabi ya ji ya cece shi a kiyama. Allah ka duba wannan, akwai ladabi a wannan magana? Bayan ya yi bayani ya karkasa ceto kala uku, akwai ceto uzma, shafa'atul uzma, wanda duk duniya kowa zai nemi wannan ceton, ya zama har annabawa har manzannai wannan ceton ya fi ƙarfinsu sai Rasulullahi. To ya manta da yanzu yanzu ya faɗi wannan, sai ya ambato ceto na ahlul kaba'ir, waɗanda suke aikata manya-manyan zunubi, wanda za a cece su a ranar kiyama. Sai kuma ya faɗi ceto na uku. Ya manta ma ba ceton ma ba uku ba ne, akwai manya-manya, akwai wasu ceto. Ya faɗi ceto na uku shine ceton da mutanen ƙwarai za su yi. To ai bayan nan ma akwai wasu ceton, yara ma ai za su yi ceto wa iyayensu, ko ba haka ne? Sai ce shi baya ma fatan ma sai an jira annabi ya zo ya cece shi. Yana kaman akwai wani ƙoƙarin da zai iya yi shi ya yi aiki ya shiga aljanna a ƙashin kansa. Eh? Wannan magana ya kamata a faɗe ta? Eh? Kamata a faɗe ta. Kamata a faɗe ta. Idan kana musa ma sufaye suna faɗan maganganunsu na rena manzon Allah, daidai ne ka musu gyara, amma ba ka gargaɗo har ka ji kaman kai ma ka isa za ka iya yin wani ibadan da za ka wuce ba tare da annabi ya shigo ciki ba. Ƙarya ne. Ya Rasulullahi, muna fatan Allah ka sa mu cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
A daidai wannan gaba, taɓa jin wani wanda lokacin sahabbai assalamu alaika
Yana gaba.
Wai a sigar larabci a nuna ya kamata mu ce assalamu ala nabi.
Akwai wasu wanda suka faɗa ka sai su ce yanzu tunda annabi baya nan, maimakon assalamu alaika ayyuhan nabi, amincin Allah ya tabbata a gare ka ya kai annabi, sai suka ce tunda annabin baya nan sai ka ce assalamu alan nabi, amincin Allah ya tabbata ga annabi. To wannan ansan da za mu bashi shine, mu addini ba wai na tafiya ne da sigar larabci ba. Mu addini yanda aka faɗa haka muke faɗa.
Yanda sahabban suka faɗa, ba ruwanmu da annabin, ai duk lokacin na wurinsu ne. A'a, kalmomin ma ibada ake yi da su. Ba ka ganin ba dama ka ce Allahu a'jal, zai yiwu? Allah shine mafi ɗaukaka, zai yiwu? Zai yiwu ka ce Allahu a'azam? To ai Allahu a'azam da Allahu akbar duk ma'anar su ɗaya ne. Ai bari ka ce duk ma'anar su ɗaya ne. Kuma in za ka haɗu da mutum, ina ce in mutum ɗaya ne za ka ce assalamu alaikum ne. To me ma'ana assalamu alaikum? Amincin Allah ya tabbata gare ku in kuna da yawa. Amma yanzu shi ɗaya kana ce assalamu alaikum. To me yasa ba za ka ce assalamu alaika ba? In mace ne ka ce assalamu alaiki. In su biyu ne ka ce assalamu alaikuma. In mata ne da yawa ka ce assalamu alaikunna. Kaga bare yiwu ba, saboda ba ana lura da mu addinin mu yanda suka yin nan haka muke so mu yi. Dan haka ne in ka ga mutum ɗaya ma assalamu alaikum, in suna da yawa ma assalamu alaikum. Saboda me? Saboda da haka suka yi. Jama'a muna gane? Da ko wannan magana nashi ba shi da wajahi. Na dai ji shi shi ma. Yawwa, ba daidai ba ne. Daidai shine a bar mana addinin mu a inda yake. Ko? Yawwa, muna faɗa da 'yan bid'a, to 'yan sunnan ma in da su zame mu ce a'a. Yawwa. Yawwa, shine kawai. Na'am. Muka ce assalamu alaika ayyuhan nabi. Amincin Allah ya tabbata a gare ka ya kai annabi, wa rahmatullahi wa barakatuh. Da rahamar Allah da albarkatun Allah gaba ɗaya. Bayan ka faɗi wannan sai ka ce assalamu alaina. Mu ma muna roƙo amincin Allah ya tabbata a gare mu. Kai da kake sallah ke. Eh? Kayi wa kanka, kayi wa na kusa da kai da na kusa da kai, wannan yayi ma wannan. Shi yasa ake son sallan jami'i ko? Da sauransu. Alaysa kazalika? Wa ala ibadillahi salihin, da ma dukkan bayin Allah na gargaru ko a ina suke. Kaga sallan ka kai kadai ka ma duk ƙasa addu'a. Eh? Sallan mutum ɗaya yayi ma har mai gwarci ma, dan ya gwada ƴan uwantaka na musulunci, ba a rowa. To bayan ka gama wannan gaban sai ka je gaba na biyu, sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah. Kaka daɗa jaddada shaida kalmar shahada kenan. Ina shaidawa babu abun bautawa da gaskiya bisa ga cancanta sai Allah, wa ashhadu anna Muhammadan, kuma ina shaidawa lallai Muhammadin nan abduhu, bawan Allah ne, wa rasuluhu, kuma manzon Allah ne. Kaga ka gama gaba na biyu kenan. To gaba na uku shine wanda ya ce summa yusalli ala nabi, ko sannan yayi salati wa annabi, sai ya ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim. Kaga salati kenan, salatul Ibrahimiyya. Me yasa ba a ce kai salatul fati ba? In salatul fati ta fi salatul Ibrahimiyya, ai in ka zo tahiyya sai kai salatul fati. Ko ba ku ji wani wawa yana ci salatul fati, you know, ai na ce bani wannan abun karin zo in shiga. Yawwa. Allah ya sauke. In kai wannan sai ka ɗauko salatul Ibrahimiyya, wato Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim ko wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. In kuma ka ɗauko tahiyan Ibnu Abbas, wato shine attahiyatu almubarakat, dukkanin gaisuwa masu albarka, wassalawatu tayyibat, da dukkanin salati daɗaɗa, lillahi, sun tabbata ga Allah. Kun ga ai duk ma'anar shi ɗaya ne da wancan. Sannan assalamu alaika ayyuhan nabi, kaga dai shi ma assalamu alaika, amincin Allah ya tabbata a gare ka ayyuhan nabi, wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illallah Wa anna Muhammadar Rasulullah. Kaga ma'anansu ɗaya, duk abin da ke can shine kenan, illa iyaka kalmomin ne kawai jeran su yayi me ya sha bamban. Idan ka dawo gida ka ɗauko tahiyan Abdullahi, tahiyan Umar ɗan Khattabi, shi kuma attahiyatu lillah, daɗaɗan gaisuwa, dukkanin gaisuwa sun tabbata ga Allah. Azzakiyatu lillah, duk wani abu mai tsarki, tsarkaka, na gaisuwa sun tabbata ga Allah. At-tayyibatu as-salawatu lillah, shine at-tayyibatu salawatu lillah, dukkanin daɗaɗan salati sun tabbata ga Allah. Assalamu alaika ayyuhan nabi, amincin Allah tabbata a gare ka ya kai annabi. Kaga dukan su uku ba assalamu alaina, ai me ba assalamu ala nabi, sai dai assalamu alaika ayyuhan nabi. Ko kuma kun lura dukan su ma'anan su ɗaya ne, illa iyaka kawai kalmomin ne suke abin ga. Allah ta'ala ya dace da mu. Na'am, yanzu dai mun gamsu cewa gaɓoɓi guda nawa? Guda uku. Gaida Allah, gaida manzon Allah, ko wanda aka ɗan ɗofara mun ma, ko na roƙonmu kenan. Mu sanya roƙonmu assalamu alaina. Sannan kuma sai salati wa annabi, shine salatul Ibrahimiyya. To in an zo wurin salatul Ibrahimiyya ɗin nan, wa yajuzu an yaqula, halal ne mutum ya ce kama sallaita ala ali Ibrahim wa kazalika kama barakta ala ali Ibrahim. Ƙarin da halal ne ka ƙara kenan. To ina za ka faɗi wannan da ka ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Sai ce ya halatta ka ce kama sallaita ala ali Ibrahim, hakanan kama barakta ala ali Ibrahim, wa zalika bi hazfi alil awwal. Zaka iya shafe alu na farko din, eh wannan ya halatta. Summa yata'awwazu billahi min azabi jahannam. In ka gama wannan, muna tare? Sannan mutum sai yayi isti'aza, ya nemi tsari da abubuwa guda huɗu. Ya nemi tsari da abubuwa nawa? Guda huɗu. Na ɗaya, min azabil qabar. Sai ka ce a'udhu billahi min azabil qabri. Na biyu, fitnatil mahaya wal mamati, fitina na rayuwa da mutuwa. Fitina a rayuwa, kar ka ga tashin hankali, kar ka ga fitina. Kar ka ga tashin hankali, kar ka ga fitina tsawon rayuwanka. Ka roƙi Allah wannan. Da kuma bayan mutuwanka, kar ka ga tashin hankali, kar ka ga fitina. Tun a duniya kana sallah ka roƙi Allah wannan. Eh? Sai kuma wa fitnati masihad Dajjal. Ka roƙi Allah ya tsare ka azaban kabari, ka roƙe shi ya tsare ka fitinan rayuwa, ya ka roƙe shi ya tsare ka fitinan mutuwa, ka roƙe shi ya tsare ka shafan dujal, shafan iblis, shafan yahudu da nasara. Gaba na uku ya cika kenan. Jama'a muna ganewa? To kun san wani abin mamakin? Yawanci wannan gaba na uku mai addu'an nan ba ma yi. Ko ba ku lura ba? Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr wa azabi jahannam wa min fitnatil mahaya wal mamati wa min sharri fitnati masihid Dajjal. Yawancin mutane ba su yi. Kaga shi yasa ake fama da fitinu kala kala. Ana barin rini Ran tubani. Ko ba lura ba? Haka ya kamata ya saba a bakinka yin tahiyan nan a hankali. Wanda aka koya mana tun ana yaran nan, ba sai ka canja wani ba, ba lallai ba ne. In kuma ka je islamiyan sababbin yara ka ɗauko na ɗan Mas'udu, ya fi inganci suka ce, to ba matsala. Ko? Attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Mun ji? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr wa azabi jahannam wa min fitnatil mahya wal mamati wa min sharri fitnati masihid dajjal. Ka gama cika gaɓoɓi kenan. Cif cif. Kafin kuma sallama. Jama'a muna tare? Allah ya dacar da mu. Na'am. In ya ce Allahumma barik ko wa barik, duk ɗaya ne, ba matsala. Na'am. Iza kana fi salatin ruba'iyya, idan mutum yana sallah ne mai raka'a huɗu, muna tare? Idan mutum yana sallah ne mai raka'a huɗu, ai sallolinmu kala-kala ne. To amma akan datsa su ne a matsayin biyu kawai. Biyu, huɗu. To ukun fa, wato magariba, shi ana danganta shi ne da biyu. An gane ko? Ana haɗa shi ne hukuncin shi da raka'a, sallah masu raka'a huɗu, ai, masu raka'a biyu. Sai ce to idan mutum yana sallah ne mai raka'a huɗu, kamar in yana azahar ne, ko yana la'asar, ko yana isha'i, fa innahu yaktafi fi tashahhud al-awwal ila qawlihi wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. A tahiyan ka na farko, don tahiya biyu ne a sallah ai. Ayi biyu, ayi tahiya, ayi biyu, ayi tahiya, ayi sallama ko? To idan sallan da za ka yi mai raka'a huɗu ne, wato za ka yi tahiya biyu, to a yi tahiyan farko sai za ka taƙaita a faɗin ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. An gane? Sai ka tsaya a wajen. Sai ka zo tahiya na biyu, kafin sai ka haɗa da salatul Ibrahimiyya da wannan addu'an sai ka yi sallama. Kenan kaga tahiyan da za ka yi a raka'a na biyun farko, ko tsayin shi bai kai wanda za ka yi a tahiya na biyun da za ka yi shi kai sallama. Saboda shi a tahiya na biyu za ka ƙara wannan salatul Ibrahimiyya da kuma wayannan addu'o'i ɗin. Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri wa azabi jahannam wa min fitnatil mahya wal mamati wa min sharri fitnati masihid dajjal. Wa iza kana fi salati suna'iyya fa innahu yakmiluhu ila akhirih, ko was salatu sulasiyya ka ar-ruba'iyya. Akwai ɗan mistake inda na yi. Salatu sulasiyya kar ruba'iyya, ba kas suna'iyya ba. Wato ma'ana sallah mai raka'a uku ana haɗa shi ne da mai raka'a mai huɗu, saboda shi ma tahiya nawa ne a ciki? Yawwa, shi ma tahiya biyu ne a ciki. Na'am. Sai malam ya sake cewa, at-tashahhudu yanqasimu ila salasati aqsam. Yace in an lura, tahiya fa Ya kasu ne kashi uku. Haka ne ko? Zango, zango, zango uku ne a cikin tahiya. Alqismul awwal, kaso na farko, min at-tashahhudi wa zalika ila qawlihi wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wato kashin farko na tahiya shine lokacin da ka koro tahiyanka har ya zuwa inda kace wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. To wannan rukunun, shi rukuni ne a sallah. An gane? Shi rukuni ne a sallah. Me yasa kace rukuni ne a sallah? Liqauli Ibn Mas'ud, saboda faɗin Abdullahi dan Mas'ud inda yake cewa kunna naqulu qabla an yufrada alaina tashahhuda. Mun kasance mukan faɗi mu ce kafin a fardanta mana tahiya, mukan ce assalamu alallahi min ibadihi, assalamu alallahi min ibadihi, assalamu ala Jibrila wa Mikala. Yadullu qawluhu qabla an yufrada alaina annahu furida ay rukunun. Yace da kafin a maida yin tahiya a sallah ya zama farilla, a kuma koya mana kalmomin ciki ko, da muna cewa ne assalamu alallahi min ibadihi, aminci ya tabbata ga Allah daga bayinsa, assalamu ala Jibrila wa Mika'ila, amincin Allah ya tabbata ga Jibrilu da Mika'ilu. Sai annabi ya zo ya ce a'a, ga inda za a yi. An gane? Shine aka koya mana yadda aka faɗa ɗin nan. Illa iyaka kawai da aka tashi ruwaito mana abin da annabin ya faɗa shine aka samu ɗan wannan canji canjin kalmomin. Kuma wannan is normal a labari, ko kuna zaune ne aka faɗi magana, in kun je faɗa ai kaga za a iya samun ɗan wannan. Yawwa. Sai ya ce, malamai sai suka ce tun da ya ce kafin a fardanta mana, to ashe kenan mun gane ashe yin tahiyan farilla ne, tunda ya ce kafin a fardanta shi, na haka rukuni ne dole a yi shi. Asani, abu na biyu, ko in ce rukuni na biyu, kismi na biyu, kaso na biyu, ɓangare na biyu na tahiya ɗin nan, huwa salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam wa tabriku alaihi, ikhtalafa fihi ulama. Ɓangare na biyu shine ɓangaren salati ɗin nan wa annabi, wato wannan salatul Ibrahimiyya, wa tabriku alaihi, da kuma nema masa tabrik ɗin nan shine wa barik, ya Allah kai albarka ko wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi yake tabrik. To wannan gaba na biyun malamai sun yi saɓani wurin bayyana mana matsayin wannan gaba ɗin. Qala ba'dul ulama, wasu malamai suka ce innahu rukunun, shi ma rukuni ne wanda dole a yi. Wasu kuma, magana na biyu, wasu kuma suka ce innahu wajibun, shi ba rukuni ba ne, a'a shi wajibi ne. Wani zai ce a me bambanci tsakanin rukuni da wajibi? To zan zo in faɗi bambancin. Wastadallu bi anna sahabata qalu, waɗanda suka ce ba rukuni ba ne wajibi ne, sun kafa hujja ne da cewa ai sahabbai sun ce ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, ya manzan Allah, qad allamana kaifa nusallimu, allamtana kenan, dole akwai ta'un ɗin da babu a nan. Qad allamtana, ka karantar da mu, kaifa nusallimu alaika, yadda za mu yi maka sallama. Fa kaifa nusalli alaik, To yaya za mu maka salati? Kun gane tambayan? Sahabbai ne suka tambayi Annabi, suka ce, ya Rasulallah, ya manzan Allah, qad allamtana kaifa nusallimu alaika, ka koya mana yadda za mu maka sallama. Yanzu muka gama magana kan sallama ko na assalamu alaikum ɗin. Sai suka ce, to fa kaifa nusalli alaik, to ya ne za mu maka salati? Faƙala, sai Annabi ya ce musu, ƙulu, in za ku yi mini salati ku ce, Allahumma salli ala Muhammad, zuwa ƙarshe. Kaga kenan in kana neman salatin Annabi daga bakin Annabi shine wannan sallallahu alaihi wasallam. In kuma kana son ka san yadda ake addini na gaskiya ba harigido ba, to shine yinda sahabban nan suka yi. Suka zo suka samu Annabi, su fa Larabawa ne, sun iya Larabci, ba su ƙirƙiro ba. Suka ce, ya Rasulallah, ka koya mana yadda za mu yi maka gaisuwa, to a koya mana yadda za mu maka salati. Sai ce, in za ku mun salati ku ce, sai ya faɗa mishi wannan, ya faɗa musu wannan sallah, salati salatul ibrahimiyya. Wannan ina faɗa ne saboda masu ambato wasu salatai kaga shi suke fifitawa, shi suke faɗa. Duk in majalisin ɗaura aure ne ma shi za a yi, in ma menene, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal hatim lima sabaq nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Ba muna cewa kalmomin da ma'anan ba kyau ba ne. A'a, in na fassara mu kalmomin ai mai kyau ne. Allahumma ya Allah, salli kai salati ala sayyidina, a bisa shugabanmu Muhammad, shugaban Muhammad, al-khatimu lima ughliqa, wanda ya zo ya al-khatimu lima ughliq ko wanda ya cika abinda aka ɓoye shi, aka kulle shi. Alfatihu ne ko? Alfatihu lima ughliq, wanda ya buɗe abinda aka rufe. Alfatih lima ughliq. Da kafin zuwan Muhammadu ai an rufe zuwan wahayi tun daga kanwa, tun daga kan Isa aka yi shekaru dubbai ba a wahayi. Zuwan Annabi Muhammad a kan shi aka buɗe sama aka dinga samun wahayi. Shine alfatihu lima ughliq wal khatimu lima sabaqa ko? Al khatim shine mai cika lima sabaqa, na abin da ya rigaya. Ma'ana annabawan nan da aka ta kawo su, manzannin nan da aka ta kawo su, da ya zo sai zama na khatimun nabiyina wa imamul mursalin, shine mai cikamakin annabawa kuma shugaban manzanni. Ka sake cewa alhadi ila siratikal mustaqim, shine mai shiryarwa ya zuwa ga tafarkinka almustaqim, daidaitaccen tafarki. Duk wannan gaskiya ne. Wa ala alihi, ya Allah kai salati wa alayensa shi wannan Muhammadu, wa sahabihi, kai salati wa sahabbansa, wala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi, iya kaiwa matuƙa na matsayinsa, kai salati musu iya kaiwa matuƙar matsayinsa, wa miqdarihi, da dai matsayinsa al'azimu mai girma. To ya wa in kuka lura wannan ai kalmomin masu kyau ne. To amma tambayan shi ne, da yin wannan da yin wanda Annabi ya koyar wanne ne? Kaga na Annabi ne za a yi, na Annabi ne. Idan an bar addini kowa ya faɗi mai kyau, To wani in ya tsara maka kalmomin yabo sai ya fi wannan ma daɗi. Ko ba haka ba ne? Yanzu Rara kawai in ya yabi wani, yaya kake ji? To kaga yanzu tun da yanzu muna zamanin Rara ne wurin iya zance. To kaga in Rara ma ya rera mana, he mu bar wannan, he mu dinga na Rara kenan. Ko ba haka ne ba? In wanda ya zo ya fi Rara iya magana ma ya faɗi nashi, sai mu bar wannan, mu bar na Rara, mu koma na wancan. Kaga ya zama shirme. Don haka a bar na kowa, duk fasaha mai fasaha, hands down, ba zagi, ba cin mutunci, amma naka ɗan jabu ne. Na Annabi ne gaskiya, don haka muna son na Annabi ne. Kai kuma ka ce dole a ɗauki naka saboda shi jikan Annabi ne. Sai muka ce mun yadda, sannu jikan Annabi, to mu na kakan ne muke so, na kakan shi, ba nashi ba, mu koma mu ɗauko na kakan. Shine na manzon kenan, sallallahu alaihi wasallam. Jama'a muna gane? To da sahabbai suka tambayi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka koya mana gaisuwa, ka koya mana yadda ake salati. Sai ya koya salati, wannan salatin da ake kira salatul Ibrahimiyya, wanda muka karanta, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid, ko innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah ya datar da mu. Na'am, bari. Ok, ban kawo shi ba a can gurin ko? Nasirul haqqi bil haqq. Allah, a manzon Allah shine mai taimakon gaskiya da gaskiya. Ko? Kuma haka ne. Mai taimakon gaskiya da me? Da gaskiya. Annabi zai taimaka wa Alƙur'ani, Alƙur'ani gaskiya ne. Da gaskiya, saboda bayanan bakinsa gaskiya ne, don ya fassara Alƙur'ani da shi. Therefore, shi Salatul Fati duk kalmomin cikinta mai kyau ne. Dama inda ake da takaddama kawai da Ahlus Sunna shine a ɗaya salatin. Me sunan ta? Me ce ala siratika tammu asqam? Shine me jauhara ko? Akan jauhara ne ake magana. Shine da ya zo salatin sai ya ce ala siratika tammu asqam. To meye ne al-asqamu? Domin asaqmu shine ciwo ko cuta. To tammul asqami, wanda yake cike da cututtuka, masu ɗariƙa suka ce ba haka muke nufi ba. Mu muna nufin wanda yake cikakke doɗar akan hanya. Masu kushewa kuma suka ce to ai asaqmu shine ciwo, asqamu kuma sigatul mubalaga ne na saqmu. Su kuma suka ce al-asqamu ɗin nan siga ce ta mustaqim, doɗar. Kaga dai an samu takaddama a wajen. To ba dai akan shi muke magana ba, kuma ba lallai ne ka tsaya kana jawo jayayya da mutum akan abin da ya faɗa ba. Shi ya ce ga abin da yake nufi, kai ka ce dole kaza yake nufi. To ni kaɗai abin da zan ce, da wanda kake nufin da wanda aka ce shi kake nufin, duk ba na so, na Annabi ni nake so. Ba shi kenan ba? Ba sai mun yi faɗa da kai akan wanne kake faɗa ba. Je ka, abin da kake nufi mai kyau ɗin, a mai kyau ɗin to na zaɓi mafi kyau, shine na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga ko ba faɗa fa ba za ka yi wannan abun ba, ko ba faɗa ba zagi, kuma kai shi mai yin ma ya yarda ko ban yi ba zan shiga aljanna. Ko ba haka ba ne? To Allah ta'ala ya rufa mana asiri. Na'am.
Ya ƴan uwa, bari in faɗi point ɗin sai mu yi sallah, don na ga kamar lokaci ya ja. Sai ya ce, wasu malamai sun ce rukuni ne, wasu kuma suka ce ba rukuni ba ne, shi wannan du'a'ul Ibrahimiyya ɗin. Wal amru fi qawlihi qulu lil wujubi, wal wajibu imma rukunun la yasqutu abadan, aw wajibun yasqutu bis sahwi wa yujbaru bi sujudi sahwi. To, menene bambanci tsakanin wajibi da rukuni? Shi ne nace zan yi bayani. Idan an ce abu rukuni ne, shi ne wanda ba yadda za a yi a bar shi, kuma in an bar shi sujada baya gamsarwa, dole sai dai a kawo shi a matsayin dole. Kaman me? Kaman ruku'u a sallah, kaman sujada a sallah. Yanzu in ka manta ruku'u, da ka yi sujada ƙabli ko ba'adi? Magana ya ƙare? A'a, shi rukuni ne, shi ba wajibi ne a sallah ba. Wajibi shine abin da dole ne ka yi, in kuma ba ka yi shi ba ka manta, to sai ka yi sujada a maimakon yin. Muna ganewa? Yanzu an gane bambancin ko? Kamar misalin karatun sura bayan Fatiha, idan baka yi ba, ai ka ga sunnoni ne guda biyu ka haɗa. Tsayuwan ya zama ba ta, karatun ya zama ba ta, sai ka yi sujada ƙabli. An gane? To Fatihan kansa fa, shi rukuni ne, sai ka zo ka tsaya ƙyam amma baka karanta Fatiha ba. Ai tsayuwan ka yi shi, amma karatun ne baka yi ba. To dole sallan babu, sai ka karanta Fatihan. Shi ba za a ce ka yi sujada ƙabli ba. Mun gane bambancin rukuni ko? Da me? Da wajibi. To sai suka yi saɓani akan cewa shi karanta wannan salatin, wasu suka ce rukuni ne, kenan dole ne a yi shi, in ba a yi shi ba, ba tahiya, in ba tahiya ba sallah. Wasu kuma suka ce a'a, wajibi ne, dole ne ka yi shi, in ba ka yi shi ba sai ka yi sujada ƙabli, ma'ana in ka manta. Mun gane bambancin da saɓanin malamai. Allah ta'ala ya dacar da mu. Sai kuma gaba na uku shine al-isti'azatu billahi, gaban neman tsari daga azaban kabari, azaban jahannama, azaban fitinan rayuwa, azaban fitinan mutuwa, ko fitinan rayuwa da mutuwa, da kuma azaban shafan dujal. Guda huɗu ne ko? Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr wa azabi jahannam wa min fitnatil mahya wal mamati wa min sharri fitnatil masihid dajjal. An gane ko? To shi wannan matsayin sa fa, sai ya ce, qala jumhurul ulama, jumhur na malamai, mafiya yawan malamai sun ce innahu sunnatun, yin wannan sunna ne. To me dalili? Wa dalilu hadith ibn Mas'ud as-sabiq. Dalili shine hadisin Abdullahi dan Mas'ud wanda muka karanta baya. Allazi qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda a ciki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, summa liyatakhayyar min ad-du'a ma sha'a. Annabi ya ce idan ya gama wannan tahiyan sai ya zaɓi addu'an, wato ya je wa ala ibadillahi salihin, sai ya zaɓi addu'an da ya ga dama. To tunda an ce sai ya zaɓi wanda yake so, to ashe abun ba wajibi ba ne, sunna ne. Sai ya ce, walau wajaba du'a'un bi ainihi Labayyanahu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Da akwai wani addu'a ƙwaya ɗaya wanda ya zama shine wajibi, to da sai Annabi ya ce daga nan sai ya karanta addu'a iri kaza. Amma tun da ya ce daga nan sai ya zaɓi addu'an da ya so, to ashe wannan addu'an da aka ambatan ba wajibi ne a karanta ta ba, sunna ne. Idan ka zaɓe ta ka karanta ta, to ka yi sunna, ba za a ce dole ba. Mun gane hujjar? Magana na biyu, wasu malamai sai suka ce, shine qala ba'dul ulama min ashabi Ahmad, wato ma'ana daga cikin ɗaliban Imam Ahmad bin Hanbal, suka ce innahu wajib. Suka ce mu a fahimtar mu wannan addu'an ita za a karanta, kuma wajibi ne a karanta ta. Wastadallu bi qaulir rasul. Aka ce to me yasa kuka faɗa haka? Sai suka kafa hujja da faɗin manzon Allah. Saboda wayannan malaman mazhabobin nan, duk wani saɓanin su ai kuna ji, kowa dai annabin nan dai shi ake bi. Duk abin da ka faɗa dai zaka ce saboda Annabi, saboda Annabi, saboda Annabi, saboda Annabi shine shi kaɗai ake bi, ba abun kowa sai wa? Sai Annabi. Suka ce saboda Annabi ya ce iza tashahhada ahadukum fal yatta'iz billahi min arba'in. Suka ce ai Annabi ya faɗi a cikin hadisi, kuma hadisi sahihi, Muslimu ya ruwaito shi, Abu Dauda ya ruwaito, Ibn Majah ya ruwaito. Ko? Annabi ya ce iza tashahhada ahadukum, idan ɗayanku zai yi tahiya, falyasta'iz billahi min arba'in, ya nemi Allah tsari daga abubuwa guda huɗu. Wa hazal amru lil wujub. Yafi wannan umarnin yana gwada wajibci ne, saboda ya ce ya nemi Allah tsari, kamar yana ba da umarni ne. Kuma daga zaran Annabi ya ba da umarni, to dole ne a yi wannan umarni. Walau lam yakun jawaban li su'alin, bal huwa amrun ibtida'i. Yace wannan ba jawaban ne li su'alin ba, ba ansa tambaya ba ne Annabi yake yi. A'a, yana ba da umarni ne cewa ya nemi tsari. Don haka mu a wajenmu wannan magana ɗin umarni ne. To me bambancinsu da maganan farko? Magana na biyun nan. Su magana na biyu sun ce wannan addu'an ai tambaya ne aka yi. Aka ce manzon Allah ka koya mana gaisuwa, to yaya da mu muku salati? Za mu maka salati. Sai ya ce musu ku ce, sai ya faɗi wayannan addu'o'in. Don haka ba wai umarni ne na dole in za a nemi tsarin nan a yi amfani da wannan addu'an ba, domin yana ba su ansa ne. Ka ƙaddara da ba a yi wannan tambayan ba, to ai da an tafi akan buɗaɗɗiyar addu'a ne za ka zaɓa ka yi a wurin. Yanzu kaman yana ba da option ne a cikin addu'an, ga wanda nake cewa a yi. To ya zama sunna kenan. Su kuma wayannan suka ce a'a, ba ba da ansa ne za ka kalla ba, za ka kalli umarni ne na cewa idan ɗayanku ya yi sallah, to fa ya tabbatar ya nemi tsari daga abubuwa guda huɗu, sai ya ƙirga wayannan abubuwa guda huɗu. To jama'a dai mun dai ji saɓanin da ke tsakanin malamai. To yanzu kamar mu me za mu ce kenan? Mu kawai abin da za mu ce, ka dai yi ƙoƙari ka ga cewa in kai sallah ka roƙi Allah ya tsare ka daga wayannan abubuwa guda huɗu. Ka yi tahiyanka, ka yi salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, eh? Salatul Ibrahimiyya shi aka koyar, eh? Shi ma fa ba wai na ce dole sai shi salatul Ibrahimiyya ba ko? Eh? Amma dai dole dai a samu salati. In aka yi sallan da ba salati ma Annabi, sallah ta yiwu? Ba ta yiwu ba. Eh? To daga nan kuma ka tabbatar da ka yi nemi Allah tsari daga waɗannan abubuwa guda huɗu. Lokaci ya ja sosai.
Therefore za mu tsaya a nan. Wa ala hazal qadri kifaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.